Atiku 2023. To yanzu waɗanda suka yi wannan makircin sun sake fitowa, su ne ɗin dai a farraƙa kan fati, a ɓata ƙuri'a. Duk wanda yake ƙoƙarin ya farraƙa jam'iyya, sai mu kalle shi a matsayin maƙiyin al'umma. Maƙiyin al'umma ne saboda ne? Saboda ta hanyar jam'iyyar nan kaɗai za a iya samun canji. Kuma miliyoyin 'yan Najeriya suna ganin ADC da ƙarfin Allah ita ce mafita. To amma idan ya zamana cewa daga cikin ADC ana ƙoƙari a ci zarafin wani, misali in ka ɗauke ni, ni ba takara zan yi ba, ba wani abu nake nema ba, illa iyaka ci gaban al'umma. To sai a fake da Najatu don a karya fatin, a fake da ni a karya Atiku, saboda Kano ita ce jigo, Kano ita ta kada Atiku, Kano ita ta kada Atiku 2023. To yanzu waɗanda suka yi wannan makircin sun sake fitowa, su ne ɗin dai a farraƙa kan fati, a ɓata ƙuri'a, a raunana zukatan masu kaɗa ƙuri'a. Saboda daga lokacin da kullum ka ce kana yaƙin cikin gida, ai ba wani kake yaƙa ba, fatin kake yaƙa, al'umma kuma kake yaƙa, shugabannin 'yan takarkari su kake yaƙa. Shi ne magana. Saboda haka mun san cewar akwai wasu da an saka mana su don su kashe fatin, amma mu Allah ya san mu, mun san Allah ya fi kowa, ya fi wanda ya fi su. So ni roƙon kawai da nake yi a nan shine abin da na faɗa a cikin a Turanci: kada wani ya ɗauka a'a, shi bai ci galaba ba, a'a, an murƙushe shi, a'a, ko mu mun samu nasara. Duk ba haka a nan take ba. Nasara tana cikin haɗa kai. Nasara ba za ta samu ba sai mun yi haƙuri. Nasara ba za ta samu ba sai in waɗanda aka ɗora su kansu sun yi adalci. Idan ba za su yi adalci ba, to ba ta canza zani ba. Kuma duk abin da za a yi ya zama na cewar an dubi dokokin da suka riƙe mana fati. Duk abin da za a yi, in ba za a bi doka ba, to ba za a samu nasara ba. So da wannan ɗan ƙaramin jawabin nake fatan dai za ku ɗan gane abin da.